أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa na masallacin albarka masu takawa da ina wurin mai a garin Yobe. Da taimakon Allah yau yammacin Alhamis 26 ga watan Safar miladiya ta dubu shekara ta 1444, da kuma shi ne ya zo da 22 ko ga watan tara miladiya ta 2022. Shi bar karatun littafin Suwar Min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafin Basha. Mun ɗauko magana na tattaunawa tsakanin Salama bin Dinar da kuma Abdulrahman bin Jarir da ɗansa, da muka ce a cikin tattaunawar Abdulrahman Ibn Jarir ya shigo da ɗansa gidan Salama bin Dinar. Sai shi Salama bin Dinar ya musu maraba, ya musu barka da zuwa. Da suka zauna, sai Abdulrahman Ibn Jarir yake cewa Salama bin Dinar ya ce kaifa naqbal bil futuhi ya Abu Hazim? Ya ce ya kai Abu Hazim, yaya za mu faɗa kuɗi idan muna so mu samu rahota, idan muna so zuciyarmu ta samu buɗuwa, ta samu yalwa da miya za mu yi mu rahota? Shi ne sai yake ce masa idan kana so ka rahota, to cikin zuciyarka ya zama to yayi kyau. Idan a cikin zuciyarka yayi kyau, to duka abin da kake aikata ne ka Allah mutum sarki zai yafe maka. Shi ne sannan sai yake ce masa ta yaya mutum zai ga ya himmatu da samun nasara a rayuwa? Sai ce masa ya kai Abdulrahman, kada ka manta da cewa abin da ya sa mutane da yawa ba su samun buɗe a rayuwa shine sun haƙurtar da abubuwa mai abu mai faɗi, sun haƙurtar da abubuwa masu yawa da Allah ya tada a gidan aljanna akan ɗan wani abu duniya kaɗan da za su samu a gidan duniya. Wanda ya sa muka kawo kissa ta Umar ɗan Khattab da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Abubakar da suka je gidan Abu Haisam da ya kawo musu abinci. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam bayan sun ci ya ce wa tusalin da yawan jinayin na'im. Zala ta na rantsi hadda Allah, kun fito a gidajen kuna cikin matsananciyar yunwa, amma yanzu ga shi kun zo kun ci dabino, kun ci gasasshen nama, kun sha ruwa mai sanyi. Wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ba ku, wallahi ranar kiyama Allah sai ya tambaye ku ta. Wanda jin wannan yasa sai na Umar a hannunsa akwai jam'ar dabino ya buga ta ƙasa. Da gaskiya akwai dabino da ma ya tsalle sai da wani ya kusa gifta wani gifta ta gaba irin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kamar zai ta fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Manzo Allah ya ce abubuwa guda uku ne kadai bincike ba bincike su bai tsanani. Tufafin da ka sa don ka rufe tsaraicin ka ƙwaya ɗai wanda zai fi ma tsaraici, da kuma tuwon da ka ci iya lomar da ta tsaye da gadon bayan ka kada ka faɗi saboda yunwa, da inda ka samu rumfa kada ka yi tsaraici idan kana kwance, Iya nan ne kaɗai abubuwan da babu tsananin bincike a kansa, amma duk wani abu da ka sani a bayan wannan ziyaratun ni'ima ne, ƙarin ni'ima ne akan abin da kake buƙata don ka rayu. Da haka akwai bincike a kansu. Allah ya sa mu da cikin masu tsira. Daga cikin maganar da shi Salama ibn ya faɗa musu shine wa kullu ni'matin la tuqarribuka min Allah azza wa jalla fa hiya nikma. Shine cewa karatun mu na yau. Salama ibn Dinar yake cewa dukkan wata ni'ima da dan adam zai samu, in dai wannan ni'imar ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba, to wallahi azaba ce, wallahi uquba ce. Nikma shine uquba. Duk abubuwan da ɗan adam yake gadara da su a duniya, yake ganin ya fi wasu, to guda uku ne. Imma dukiya ce Allah ya baka, ko mulki Allah ya baka, ko ilimi Allah ya baka. Duk wannan abubuwan guda uku su ɗan adam ya fi jiji da kai a kansu, ya fi girman kai a kansu, ya fi nuna fankama a kansu. To babu wata ni'ima sama da wannan ni'ima idan dai kana musulunci. Shi ne ke gaya mu cewa duk wata ni'ima da bawa zai samu a rayuwarsa, kowace iri ce, in dai ba za ka yi amfani da ita wajen ta kusantar da kai ga Allah ba, to wannan ni'imar hukuba ce ranar kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wayannan ni'imomi guda uku su suka fi kowace ni'ima tsada har a gaban Allah. Kuma wayannan mutane guda uku da Allah ya ba su wannan ni'ima, ba su nemi kusancin Allah da wani ni'ima guda uku ba, su Allah zai fara kunna wutar jahannama da su. Su Allah zai fara jefawa cikin wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutum a ranar kiyama, mutumin da Allah madaukakin sarki ya ba shi Qur'ani a gidan duniya, ya ta karanta da Qur'ani, ya ci koya mutane Qur'ani. Allah madaukakin sarki zai gabatar da shi a ranar kiyama ya ci wani wace ni'ima nawa a duniya? Ya ce Allah ka min ni'imar ilimi, ka sa na haddace Qur'ani ko na iya karatun Qur'ani. Allah ya ce to me kai da shi? Ya ce Allah, wannan Qur'anin na tsaya cikin tafarkinka dare da rana, Allah ina karantar da bayanka wannan littafin ka da ka sa ni sani. Sai Allah ya ce me yasa kai? Ya ce Allah na yi domin in kusanci zuwa gare ka. Allah ya ce ƙarya ne. Kayi dan a ce maka malami, dan a ce maka hafizi, dan a ce maka gangaren, dan a ce maka gwani, wa qad qila, kuma har riga an faɗa. Allah sai sa a kifa fuskar mutum, fuskar wannan malamin, sai a kifa fuskar sa, kifa fuskar sa, wasiba bi ila nar. Allah sai ce a ja shi ga wutar cikin wutar jahannama. Allah ya ce za a kawo wani gwarzon jari ya dinga yaƙi, iya yaƙi, shi ma nima ce Ubangiji masa ta ƙarfi. Allah ya ce wani na baka ƙarfi, na baka yalwar jiki, na baka jarumta, mai kai da shi? Ce Allah na yi yaƙi cikin addininka, dan sa dan ɗauka addininka. Allah ya ce ƙarya ne. Kayi ne dan a ce maka kai jarumi ne, kai gwarzo ne, dama kai dan duniya ne ka tsira, kuma an riga an faɗa. Da haka Allah zai ce a kifa shi a fuskarsa, a ja shi ga wata jahannama. Sannan za a kawo mai arziki, mai dukiya, Alaji. Allah ya ce wani na baka dukiya, ya kai ta? Ce Allah ya dukiyar da ka bani na yi aiki da ita wajen ciyar da addinin ka gaba, taimakawa gajiyayyu, taimakawa miskinai, na yi ne dan kai. Allah ya ce ƙarya kake. Kai ne dan a ce maka jawad, mai yawan kyauta, mai karamci ba, an riga an faɗa, shi kenan ya sakamakon ka kenan. Allah sai ce a kifa fuskar shi a ƙasa, sai a kifa fuskar shi a ƙasa, sai a ja shi wutar jahannama. Kaga kenan ni'imomi ne Allah madaukakin sarki ya musu, amma sai ba su nemi kusancin Allah da wannan ni'imomin ba, sai wannan ni'ima ta zanto musu azaba, ta zanto musu hukuma. Wannan magana ce shi Salama ibn Dinar yake ƙoƙarin faɗa mana a nan, cewa dukkan wata ni'ima da Allah madaukakin sarki zai baka, matuƙar ba za ta kusantar da kai ga Allah ba, to wannan ni'imar ta zamanto maka hukuma ranar tashin kiyama, Allah zai kona ka da ita. Allah ka kiyashe mu. Fa qala hu, wannan tambayoyin da muka ansa gaba ɗaya tambayar shi Abdurrahman Ibn Jarir ne da yake yi, Salama ibn Dinar yake bashi ansa. To sai dan Salama dan Abdurrahman Ibn Jarir yake cewa inna shiyaqana kathirun. Yace a do hakika malaman mu Yanzu ga sunan barjak. A zamanin tabi'ai kaga akwai malamai barjak ai, zamanin tabi'ai. Dan wanda suka ga hannun sahabbai ga sunan barjak, har ma su musabban ma akwai. Ne to dai malamai dai ga sunan tabi'ai ga sunan barjak. To fa biman naqtadi minkum, cikin malaman nan tabi'ai da muke da su, kai ma tabi'i ne. Wa za ka ba mu shawara mu yi koyi da halayensa ya zama mana role model, shi za mu da kwaikwaya a rayuwarmu a matsayinmu na ƙananan almajirai? Me shawarar ka? Faƙala ya bunayya, Salama sai ce ya kai ɗana, iqtadi man yakhafu Allah fi zahril ghaib. Idan kana so kai koyi da mutum, ko da malami ne, ka dinga koyi da mutumin da yake tsoron Allah a lokacin da ba mai ganin shi sai Allah ne. Ai asalin malami da Allah ya faɗa malami ne. Abin da ya sa malami ya kai matsayin malami, tsoron Allah sai yake tsammanin zai fi da sauran mutane. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya ce Ubangiji ya shaida babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Mala'iku sun shaida, sannan malamai ma sun shaida. Me yasa malami ya shaida? Saboda ana ganin malami ya kowa sanin abin da Ubangiji ke so da abin da Allah bai so, saboda ya fi ka zurfin bincike, ya fi ka karatu, ya fi ka fahimtar ayoyi, ya fi ka fahimtar hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana fatan zai fi ka tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ala ulama. Allah ya ce ku san da cewa dai kadai masu tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai ma'abuta ilimi. To sai aka waye gari malami ya karanta Qur'ani, ya san hadisai, ya san fiqh, ya san tarihi, ya san ya san ya san, amma kuma sai dai idan ya ɓuya ya zama daga shi sai Allahnsa, babu wanda yake kallonsa sai Allah, to kuma taɓargazar shi ta fita ɗan duniya. Yanzu ilimin ya masa amfani? Bai masa amfani ba ai. Shi yasa wani ya samu Abdullahi dan Abbas ya ce masa ina ga alama yanzu na yi ilimi da ina ganin kamar zan fara da'awa, zan fara karantar da mutane, ina ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Dan Abbas ya ce babu laifi, daidai ne, amma kamun ka fara ya kamata ka ɗauki rayuwarka kai karan kanka, ka ɗaura ta akan wasu ayoyi guda uku. Idan ka ɗaura ta akan ayoyi guda uku, idan ka kai kayi kuri wannan ayoyin ba matsala, shikenan sai ka je ka fara da'awarka. Aya ta farko ya ce ka zo bisa Annabi Shu'aib ne ma uriya ukhalifukum ila ma anhaakum an in uridu al-islam ma wa tawfiqi illa billah. Annabi Shu'aib yake cewa ban so in ga na saba muku, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba ni so na ga ina saba muku cikin abin da nake hana ku, ji Annabi Shu'aib. Ai mai da'awa ne, mai cewa ayi ne a bari ne, ce to ni ba zan zanto cikin masu cewa kar ku yi kuma in je in yi ba. Allah ya tsaye da wannan rayuwar, in ji Annabi Shu'aib. Aya ta biyu ita ce lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa ne? Fushin Allah yana girmama akan dukkan wanda zai dinga faɗin abin da baya aikatawa. Dan Abbas ya ce kai gidan ayar, ya ce ina jinka. Yace na uku shine a ta'amurun nasi bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin za ku dinga umartar mutane kyakkyawa, ku dinga cewa sai abu kaza mai kyau ne, abu kaza mai kyau ne, kuma sannan ku kumanta da kawunan ku ba ku yi bayan kuna cewa ayi, kuma alhali Allah ya ba ku ilimi da gashi kuna karanta littafin Allah, shin ba ku da hankali ne? Dan Abbas ya ce idan ka sa kanka cikin wani ayoyin, idan ka kayi kuri da su, je ka faɗa ba kuma ce gaskiya wannan ayoyin ban yi aiki da su yadda ka faɗa ba. Ya ce to kai ma tukunna ka wa kanka da'awa kafin ka fara wa mutane da'awa. Akwai aiki ko ba aiki? Akwai aiki. To kaga shi sa ne yake cewa Salama yake cewa idan za ka yi koyi Kada ka kalli ilimin malami kawai, a'a, ka kalli tsoron Allahnsa, dan shine asali. Inna ma yakhsha Allah min ibadi ulama. Abinda Allah yake so shine ka zamanto mai jin tsoron Allah. Komin iliminka ka zama mai jin tsoron Allah, komin jahilcinka ka zama mai jin tsoron Allah. Sai a samu wanda bai kai karatu ba ya fi ka jin tsoron Allah, sai ya samu tsira gaban Allah, kai Allah ya kona ka wuta. Manzo Allah ya ba mu labarin wani mutumi da ƴan wuta za su kewaye shi, la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce wani mutumi ne a cikin wuta, cikinsa idan aka jefa cikin wuta, cikinsa zai dare ya fashe, hanjinsa ya fito waje, kayan ciki su fito waje, yana kwarkwariya a cikin wutar jahannama. Hanjinsa na kwarkwar, ƙodarsa na kwarkwar, tumbinsa komansa a fili yana kwarkwar. ‘Yan wuta suna cikin wuta, amma za su ga azabar da ake musu da sauƙi, azabar wannan bawan Allah ta fi tasu tsanani. Irin tsara a kan shi. Sha, iko Allah, shi akramaka Allah ne ba. Shek akramaka Allah wani. Malami ne a duniya, ta wa'azi yana ta wa'azi. Sai ce malam ba kai ba ne a duniya kake mana wa'azi, karmi kaza, karmi kaza, mu bar kaza, mu bar kaza, mu yi kaza, mu ci ƙwarai ne. To akramaka Allah ya kuma kai kuma gashi a wuta ba. Sai ce wallahi na kasance ina hana ku, ni kuma ina yi, ina cewa ku yi, ni kuma ba na yi. Wannan shine sakamakon abin da Allah ya saka min da shi, na ina cewa a yi, ba na yi, ina cewa a bari, ba na bari. Kaga kenan akwai ilimin amma akwai tsoron Allah, babu tsoron Allah. Babu tsoron Allah, akwai ilimin babu tsoron Allah. Allah ya sa muna gani. Shi ne yake cewa idan za ka yi koyi da mutum kowaye, daure ka yi koyi da mutum la haitu ma kunta, duk inda kake ana kallon ka ba a kallon ka, kai ne ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da Allah kana kallon ka, kuma ka ji kunyar Ubangijinka sama da kunyar da dukkan mutumin da yake tsoron Allah a lokacin da babu mai kallon shi sai Allah. Wa yu'afu an talabbus bil aib, kuma kayi koyi da dukkan mutumin da yake ƙoƙarin kame rayuwarsa, kame kansa ta yadda ba zai cuɗanya kanshi da abin da zai aibu a rayuwa ba. Kinan a ɓoye tsakanin shi da Allah ya kiyaye dokar Allah. A cikin mutane bai yarda abun kunyan da zai ɓata masa imijin rayuwarsa ba, to kai koyi da shi. Kenan a ɓoye yana tsoron Allah, a fili yana tsoron kada yi abin da zai zubar masa mutuncinsa a wajen mutane, saboda ko da babu komai mutuncinka wani abu ne wanda musulunci ya ba shi kulawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahih Bukhari, a lokacin da ake aikin hajjin bankwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai sun taru a farfajiyar Arafa. Manzo Allah sai ya ce ayyo min haza, sahabbai suka ce Allah da manzo. Manzo Allah ya ce wani ne wannan? Sahabbai suka ce Allah da manzo ne suka sani. Manzo Allah ya ce a wani gari ne wannan? Suka ce Allah da manzo ne ya sani. Wani wata ne wannan? Sun sani fa sahabbai, amma suka ce Allah da manzo ne suka sani. Manzo Allah ya ce to ku ji, inna dima'akum, lalle jinanan, wa amwalakum, lalle dukiyoyinku, wa aradakum, da kuma mutuncinku, haramun, tsakankaninku haramun ne, ka hurmati yawmikum haza, kamar haramcin wannan yinin naku, fi shahrikum haza, kamar haramcin wannan watan naku, fi baladikum haza, kamar haramcin wannan garin naku. Da wannan sai malamai suka ce mutuncin mutum daidai yake da mutunci da haramci na garin Makka, watan al-Muharram, haramcin ranar Arafa. Idan ka san Arafa ba ranar Arafa ba ta da mutunci a wajenka, zubda ɗan wanka mutunci. Idan ka tabbatar da abin da watan Zulhijja bai da kima a wajenka, baya ci aya shi hurum da kake mutuntawa, zubda mutunci ɗan wanka musulmi. Idan ya zama to aikin hajji ko kuma garin Makka bai da kima a wajenka, zubda mutunci ɗan wanka musulmi. To wannan kaga yasa musulunci ya ba da kulawa ƙwarai wajen bawa mutuncin mutum kariya. Kisa ƙa'idar musulunci, idan mutum ya kalli mutum sai masa ƙazafin zina, ya ce wani ai mazinaci ne, saboda musulunci ya ba mutuncin kariya, kai da aka ma ƙazafin sai an zane shi guda 80. Me yasa? Ko da ba komai zane shi kai an ba mutunci kariya ai ko. Idan aka baka samu mutum yana zina, ni na gani, Wani ya gani, wani ya gani, mu kuma gani suna zinan. Mun kira na huɗu sai zama sun tashi sun gama. Ko fahimta? Sun gama. Idan aka kama gaban alƙali, na huɗu sai ya ce, eh, ni dai gaskiya na gan su tsirara, amma dai ni ban ga ana yi ba, amma dai na gan su kan tsirara. Abinda musulunci ya sa shi ne mugun nan gaba ɗaya alƙali sai ya mana bulala 80 80. Me yasa aka tsara haka musulunci? Saboda kai wannan mutumin a ba wa mutunci ka kariya. Da yanzu ake kallon ka mazinaci, wanda mu ake kallon mu masu kazafi ya fi sauƙi a musulunci. Ake kallon wani ai mai kazafi ne, laifinka mutuncinka ya fi, wato darajar mutuncinka ya fi sauƙi sama da a kalle ka a ce ma mazinaci, mutuncinka ya fi zubewa. To ga yadda musulunci ya ba mutuncin mutum kariya mana, shi yasa ba a yadda ka bata mutum suna ba, ba yadda ka zubda mutum mutunci ba. Shi yasa nan bayan ya gama kes tsakanin bawa da Allah, na ka ji tsoron Allah a ɓoye, duk wanda zai kiyaye dokar Allah ba zai saba Allah a ɓoye ba, ina kai imani ko zai saba Allah a fili ba zai yi ba. To shi yasa yake cewa bayan ka kiyaye dokar Allah baka saba Allah a ɓoye ba, to ka daure kuma a fili ma kada ka saba wa Allah, ka yi abin da zai zubda maka mutunci, kada ka yadda ka yi, kuma kada ka yi abin da zai zubda musu ɗan maka mutunci, saboda shi ne rayuwar mutum gaba ɗaya. Shi ne yake cewa sannan ka kame kanka, duk malamin da yake kame kanshi daga cuɗanyuwa da abin da zai zubda masa mutunci, zai zubda masa mutunci, to wannan kai koyi da shi. A ɓoye na tsoron Allah, a bayyane na kare mutuncinsa, kai koyi da shi. Cikin magabata, malaman hadisi, idan na yi tattaki kamar daga nan, na tafi Kano da kafa don karɓo hadisi ƙwaya ɗaya, akwai malami na tattaki zai je karɓo hadisi ƙwaya ɗaya a wajen wani malami, malamin hadisi. Yana da ya je wajen malamin sai tarar da malamin yana da akuyarsa, sai yake so ya jawo hankalin akuyar ta shiga gida, sai ɗago kwanon abinci, sai ke da yana jin hankalin ta haka, ba tuwon yake so ya ba ta ci ba, amma yana so ta biyo abinci da ya sa ta a gida. Shi wannan da ya taho karɓar hadisi ya ce duk mutumin da zai yaudari akuya ba abinci zai ba ta ba, ya yaudare ta, ya nuna mata abinci don ta shiga gida. Ya ce ban yi tsammani zai kiyaye maganar manzo Allah ba, zai yaudara maganar manzo Allah ba, ya ce na fasa ba hadisin hannunsa. Idan mutum ya zo karɓar hadisi a hannun malamin hadisi, tsautsayi ya sa ya gan shi yana tafiya yana shan rake a layi, ba zai karɓi hadisinsa ba. Idan ka kware kana malami, idan aka almajiri zo wajen karatu tun daga garinsu, sai ka tsugunna akan hanya kana fitsari, da zuci tsugunna an kwalbati muna fitsari, sai ka tsugunna kana fitsari, zuci ya fasa, saboda baka kiyaye mutunci kanka ba, balantana ka kiyaye mutuncin maganar addinin musulunci. To a nan shi yasa yake cewa ka kiyaye mutuncinka shi da mafi daraja. Da haka malamin da ya zama yana jin tsoron Allah ɓoye, yana kiyaye mutunci sa bayyane, ka ba hadisin sa, ka kai koyi da shi a rayuwarka. Wa yuslihu nafsahu fi awani siba. Sannan dukkan malamin da yake ƙoƙarin inganta rayuwarsa a lokacin da yake matakin yarinta. Idan mutum yana matakin yarinta lokacin da yake yaro, sai karewa kanshi mutunci kafin ya balaga, ko a lokacin da ya balaga yana kan tashan balaga din, kanshi yana rawa, amma cikin taimakon Allah sai kiyaye kansa. Babu jiji da kai, babu rawan kai, babu reni, babu abubuwan da ake tsammani babu. Yayi wannan a lokacin yarinta, wala yurji'u zalika ila ahli shay. Kuma sannan baya fatan wannan wai kiyaye kashi a halin yarintan ya zamanto ya ci moriyarsa a lokacin da samartaka ya zo masa, ya ce irin wanda za ka koyi da shi. Me yasa ya faɗa haka? Akwai mutumin da yake yin wani abu a rayuwarsa, a farkon rayuwarsa don ya cimma wata buƙata ne a gaba a rayuwarsa, ko? To yana so ya biya maka cewa duk wanda burinsa ya cimma wata buƙata ne a rayuwarsa a gaba, ya sa a baya ya zama mutumin kirki, to ba dan Allah ya ba, mai riya ne, kada kai koyi da shi. Duk mutumin da ya zai zama mai nagari, to ya zama har ƙarshen rayuwarsa yake zama nagari saboda Ubangiji na son ya zama nagari, ba wai dan yana inganta rayuwarsa a yanzu dan saboda wata wani amfani ba ne. A'a, ana so ya zama to mutum bai san ma zai kai matakin sa ba ta ba ko a hannun Allah rayuwa take.
Da Allah ya ga dama ya ɗauki rayuwar shi da wuri, da Allah ya ga dama ya bar shi rayuwar ta yi nisa. Da haka su ake zama mutum a dukkan fagen rayuwarsa ya zama rayuwar tana da inganci. Allah ka inganta mana rayuwa. Wa alam malaki cewa ka sani ya bunayya, Salama yake ce wannan yaron dan Abdul Jalil, ya ce ka sani ya kai dana, annahu ma min yawmin, cewa babu wata rana tadlu fi shams, wadda rana za ta bullo a cikin wannan yinin. Da haka babu wani yini a rayuwa wadda rana za ta bullo a cikin wannan yinin illa wa yuqbalu ala talibil ilmi, face dukkan wani ɗalibin ilimi, dukkan kai ba sai ɗalibin ilimi, dukkan wani mutum a rayuwar musulmi ne, ba za a taɓa samun wani yini da rana za ta fito ba face hawahu wa ilmu, face sai an samu illa wa yuqbalu ala talibil ilmi hawahu wa ilmu, san zuciyarsa da iliminsa suna bujiro masa a tare. Abin da yake nufi shine iliminka na so ya ce kar ka saba wa Allah, san zuciyarka na so ya ce ka saba wa Allah. Inna nafsa la'amaratun bisu, ita rai abin da take so shi ta ga an saba wa Allah, ai tana son haka. Dan ƙaryan nan kana so ka dan yayi, ko dan cacan nan kana so ka dan yayi, duk wani abu dan sabon Allah zaka samu ran dan adam yana dan so kaɗan kaɗan haka. Shi kuma ilimin ka yana gaya maka cewa zina ba kyau, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. An gane ai Allah ilimin ka na ce maka zina ba kyau, ranka kuma yana so. Iliminka na gaya ma ƙarya babu kyau, san zuciyarka na so kai ƙarya. Kuna ganewa? Iliminka na gaya maka cewa caca ba kyau, zuciyarka na son caca. Iliminka na gaya ma cewa giba babu kyau, gulma babu kyau, munafurci babu kyau, annamimanci babu kyau. Iliminka na gaya ma wannan, zuciyarka na gaya maka sabanin haka. To babu wani mutum da zai tashi face in dai musulmi ne, sai ka samu in dai zai wani abu na sabon Allah, zuciyarsa da iliminsa suna karo da juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana babu wani mutum face a cikin zuciyarsa akwai mai umartarsa da kyakkyawan aiki, akwai mai umartarsa da mummunan aiki. Manzo Allah ya ce duk lokacin da kai mukura za ka yi sabon Allah, za ka ji a ranka wani abu yana ce ma kar ka yi, ka bari mana, kar ka yi. Wannan manzala ya ce shi ne mai umarta da kyakkyawan aiki da ke cikin zuciyarka. Shi kuma wancan munafiki shedan yana ce ma ka yi, ka yi, ka yi. Idan ka yi nasara, kai da mai umarta da kyakkyawa, sai ku nasara a kan shedan, sai ka ci nasara a ranar ba ka yi sabon Allah ba. Idan kuma zuciyarka, ƙarfi zuciyarka zamanto Allahnka, afani ta kaza ila abu hawahu wa dallahu Allahu ala ilmi wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basrihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Idan mutum zuciyarsa zamanto ita ce Allahnsa, duk abin da take so sai yayi, wanda mutane sun yi yawa yanzu a duniya. Akwai wanda zuciyar shi ko Allahnsa, idan dai zuciyar shi tana so kawai zai yi, ba matsala. Ba dai yana so ba kawai zai yi. Haram ne, halal ne, sabon Allah ne, mai kyau ne, mara kyau ne, ba dai zuciya na tana so ba, zan yi kawai don faranta zuciya. To ka mai da zuciyarka ta zama to maka Allahnka. Idan kake bautawa kai, ana so kuma ka bautawa Allah ne, abinda Allah yake so ka yi, abinda Allah yake so ka bari, sai kuma ya zama wayi gari zuciyarka ce ke gaya ma abin da kake so ka yi, abin da ba ta so ka bari, da ka mai da zuciyarka ta zama to Allahnka. Allah ka kawo mana asiri. To shi sa nan malik yake cewa kullum zaka samu mutum da zuciyarsa da iliminsa suna ya thumma yatagalaban fi sadrihi taghalubul mutaqasimain. Malik zaka samu suna fada, suna husuma a cikin zuciyarsa, husumar kamar mutum biyu da suke fada, kowa na so ci nasara. Ni da Mustapha muna fada, burin shi ya ci nasara a kaina, haka ne? Ni ma burin ci nasara a kansa. Yace to hakan nan zuciyarka da iliminka suke faɗa akan sabon Allah da biyayya ga Allah. Zuciyarka na so ka saba wa Allah, kada ka wa Allah biyayya. Iliminka na so ka Allah biyayya, kada ka saba wa Allah. Haka za a riƙa tirka-tirka. Fa idza ghalaba ilmu hawahu, idan ya zama to iliminka ya ci nasara akan son zuciyarka, Zuciya ta ce kai caci, ka ce ba za ka yi ba. Zuciyarka ta ce kai ƙarya, ka ce ba za ka yi ba. Ilimin ka sai ci nasara akan zuciyarka saboda Allah ya hana. Kana yawmu yawmu gulmin lahu. Wannan yinin naka sai ya zamanto maka ka yi nasara, ka samu ganima, ka rabautu da wannan yinin naka saboda abin da Allah yake so shi kai, abin da zuciyarka take so ta yi kai. Wa idza galaba hawa ilmu, lokacin da kuma san zuciyarka ya zama shi nasara akan iliminka. Allah ya ce ma kar ka yi zina, zuciyarka tana so sai ka je kai. Yanzu a nan kaga san zuciyarka ya yi nasara akan ayar Qur'ani, ya yi nasara akan san zuciyarka, shedan ya rinjaye ka da zuciyarka ka je kai abin da Allah baya so. In dai a wannan yinin zuciyarka ta nasara akan ka saba wa Allah, kana yawmu yawmu khusrani alai. Wannan yinin ya zama ranar asara ce a gare ka. Babu wani rana da za ka yi ta a rayuwarka face ran tashin kiyama an saka maka hoton rayuwarka gaba ɗaya malam. Tun daga ran da ka balaga za a sa maka bidiyon rayuwarka, kana kallo, kowa yana kallo a duk faɗin duniya. Lokacin da kake aikin kirki gashi nan kana kallo, kowa yana kallo. Lokacin da kake aikin banza, aikin sabo, gashi nan kana kallo, kowa yana kallo. Ai ma ga typical example, wannan ba bidiyo ba ne. Idan aka gama karatun nan, ni da nake karatun ake ɗauka na ji ƙara gani ko to ina abin da ya faru kina filin kiyama. Allah zai sa ma ga kanan kai ɗin ne kuma gashi kana kallon me kake yi. Lokacin da aka zo fagen da sabon Allah kake a rayuwarka, Allah ya saka maka bidiyon kana kallo. Duk duniya, annabi Adam babanka har mutumin ƙarshe kowa yana kallo, iyayenka suna kallo, ƴaƴanka suna kallo, iyalinka suna kallo, kai ma kana kallo. To wannan yinin sai kai asara, za ka ce ina ma a ce wannan yinin babu shi a rayuwarka. To yanzu kai ne cikin za ka yi tanadin kada wannan ranar ta dama ta same ka, saboda ba za ka so ganin ta a rayuwarka ba. Allah ka tsare mana rayuwar mu. To shi yasa idan ka bari san zuciyar ka nasara a kanka, to ranar sai zama maka asara. Fa qala hu Abdurrahman Ibn Jarir. Wannan dan ya gama tambaya, malam ya bashi ansa. Daga nan Abdurrahman Ibn Jarir sai yake ce masa, kathiran ma hadatna, kathiran ma hadattana ala shukri ya Abu Hazim. Baban sai ce, ya Abu Hazim, galibi kakan yawan kwadaitar da mu akan mu zamanto masu yawan godiya ga Allah. La in shakartum la zidannakum wa la in kafartum min azabi la shadid. Kana yawan kwadaitar da mu mu zamanto masu godiya ga Allah, kullum kana kwadaitar da mu zamanto masu godiya ga Allah. Fa ma da shukri, ya ce to wai menene asalin haƙiƙan godiya ga Allah ne? Shi godiya ga Allah ne asalin godiya ga Allah ne. Fa qala Salama sai ce li kulli azmin min a'dha'ina haqqun alaina min shukri. Yace to babu wata gaba a jikinmu face tana da haƙƙi a kanmu na mu yi wa Allah godiya a kanta, dan Allah ne ya halicce ta. Kowa ya tsanan ga wanda ke jikin shi guda 360, Allah ne halicce su ba tare da ka ba wa Allah kwandala ba, Allah ya maka wannan gaɓoɓi. Kana da hannu akwai da Allah hana shi hannu, haka ne? Kana da baki akwai da Allah hana shi baki. Kana ji akwai da Allah hana shi ji. Kana gani, kana ɗanɗano akwai da Allah hana shi ɗanɗano. Kai, da Allah waye a nan baya jin ƙanshi baya jin wari akwai? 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 Waye? Amma ai mun sa akwai mutanen da su Allah ya sa rayuwa ba sa jin ƙanshi ba sa jin wari. Kin yarda ba? Duk yadda kawo turare sai dai ji ana cewa kai turare da kaji akwai daɗi, amma shi wallahi baya ji. Sai dai kawai ya siya ya goga amma baya ji. Akwai mai turare na sai shi turare yake so amma baya jin ƙanshi baya jin wari. Kuma sana'a shi sai da turare. Idan na maganar ƙanshin turare sai ce ba na ji wallahi. To akwai wanda na sani shi kuma a rayuwarsa akwai testin da baya ji. Idan yanzu ka matsa mai lemun tsami a bakinsa, yadda ka san ka ɗiga mai ruwa haka ne. Akwai da kuma baya jin zafi. In yanzu zaka za mai siga a shayi kofi, siga ya zama saturated, ba zai ji ba.
Akwai wanda yana cin tuwo ne don kar ya mutu, amma da ɗanɗan tuwo baya ji. Kai ba nima Allah ya ma ba? Ko ba haka ba ne? Nima Allah ya ma ba? Za ka ci ɗan wake, ka zuba magi, ka zuba lemun tsami, tsami da daɗi ba, kuma ga shayi da suga a gefe. Na? Eh mana, duka kare ba, ka ji tsami tsami, ɗan daɗi daɗi, ka ji zaƙi zaƙi, duk kana ji gaba ɗaya guda uku a lokaci guda, haka ne? Idan kana ci ce gawa kuma ka sha flagyl sai ka ji me? Ɗaci. Ba ni ma daga Allah ba ne? To shi yasa yake sai ke cewa yaya haƙiƙanin godiya take ga Allah. Sai na Umar, kamar da Dr. Mustapha Murad ka a cikin Sirar Sahaba, sai na Umar ya taɓa zuwa wucewa, ya fita ran gadi. Sai na Umar sai ga wani mutumi, mutumin baya ji, kuna jina? Baya ji, baya gani, kuturu ne. Kaga na sanan idan shi a rufe, kuma kurma ne, kuma kuturu ne. Sai na Umar ya ce wa tawagar da suke tafiya, ya ce shin kuna ga wannan bawan Allah a ko ta ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya bar masa? Sai tawagar sai na Umar suka ce gaskiya babu wata ni'ima da Allah ya bar masa, duk wata ni'ima Allah ya ƙwace. Kun fahimta kuwa? Sai na Umar ya ce a ko ta ni'ima babba da Allah ya bar masa. Sai suka ce mene ya shiga wani mu'minai? Sai ce kawai idan ya ji fitsari ya je ya tsugunna ya yi fitsari ciwu ɗin nan ma ni'ima ce. Ka yarda? Yanzu ba fitsarin kake kasa yi ka je ka biya 30,000 a cikin fitsarin ba? Ko ba haka ba ne? Ba kusa ciwon ba? Ciwon koda. Me kake kasa yi? Fitsari. Daga ka kasa sai an je an biya 30,000 za ma dialysis sannan a ce kenan ka tsugunna kuce da wajenka kana limshe ido kana fitsari, kenan nima ce daga Allah. Ya ce ai Allah ya ba masa wata nima. Kuma na ganewa kuwa? Wani cikin magabata ya taɓa jinyar kasa fitsari. Sai duk aka kashi gaban likita. A lokacin likitan sai ya ce zai biya dinari ko 15 ko dinari 20 ne a janye masa fitsarin. Kawai sai aka ya fashe da kuka. Aka ce malam me yasa ka fashe da kuka? Ya ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar. Ya ce shekara ta 20 ina fitsari, Allah bai taɓa karɓar kwandala a hannuna ba. Yau ga wani bawan Allah zai cire min fitsari ƙwaya ɗaya a rayuwata, ya ce sai na biya dinari 20. Idan Allah zan biya shi, zan biya Allah a rana. Malaka sai su rufe fitsari. Ai maganar Allah ne. Inda kowane fitsari sai ka biya Allah 20,000, ka yi sai ka samu 80,000 za ka biya Allah kullum kai fitsari sau huɗu. Ai ba za ka iya ba yi. Kuna ganewa? To shi yasa yake cewa meye haƙiƙanin godiya ga Allah? Sai ya ce kowace gaba akwai godiya da kuma ta kawa Allah a kanta. Fa qala Abdurrahman. Abdurrahman sai ya ce fa ma shukul ainain. Sai ya ce to menene godiya ga Allah akan idanuwa? Kowa yana kallo a nan, ko kuma kawo a nan. To menene godiya ga Allah akan idanuwa? Sai ya ce to godiya ga Allah akan idanuwa shine in ra'aita bihi ma khairan a'lanta. Idan da idanka kaga wani alkhairi, ma'anan godiya ga Allah ga alkhairi shi to ka yaɗa wannan alkhairin da ga idanka. Yanzu na karatun da muke yi, da me nake kallo? Da ido ba? Da me nake yaɗawa? Da bakina. Idan da ban gani ba, ai ba zan iya yaɗawa ba. Amfanin ido, gori da zaka wa Allah akan idanka shine duk lokacin da kaga Allah khairi idanka, yi ƙoƙari idan wani bai gani ba, ka sanar da shi wannan alkhairi. Dan na karanta wani hadisi, in sanar da 'yan uwana. Idan na ga wani abu da zai taimaki wani, in sanar da shi. Da haka duk abin da ya gani da idanka, sanar da wani shi alkhairi da godiya da ke kan idanuwa. Wa in ra'aita bihi ma sharran. Idan kana wucewa kwanan nan, sai ka ga wani ɗan gidan su wani ya kunna sigari, ba a san shi da san sigari ba. Yau ya fara sha kuma yau gan shi. Sharri ne ba?
Satartahu, ka rufa masa asiri, kada ka je ka barbada kowa ya sani. Wani cikin magabata yake cewa idan ka ga mutum a inda bai kamata ka gan shi ba, ya ce ka ba shi uzuri sau 70, kar ka yaɗa. Mutum ne ka gan shi ya fito daga gidan karuwai yana ɗaura lawurjansa, gidan gaba ɗaya da biyu ne, gidan karuwai ne, ba mata aure ba, ko gana ne gidan karuwai ne. Idan ya fito ka ce ka ba shi uzuri kawai, ka ce Allah sarki wani fitsari ne matsa mishi dan duk. Na'am. A to duk gidajen da gidan matan aure ne, nan kuma gidan masu zaman kansu ne. Ina ya fi kamata shiga fitsari, gidan matan aure ko gidan masu zaman kansu? To ai shi ne karatun ai. Sai ka ga yawaran sai ga yawaran ka cewa Allah akbar bawan Allah, ai a nan ma wani fikihu yayi, eh nan ma wani ilimi ya saka da ya shiga gidan matan aure ce zai kama ruwa, ai gwanda ya shiga gidan masu zaman kansu, ai wani fikihu yayi. A ya shige musu nasiha ne, a ya shige musu wa'azi ne, a ya shiga kaza ne, a an kira shi ne zai tallan kaya, ai dama abu kaza yake sayarwa. Yace ka bashi uzuri guda 70, kar ka yadda maranka cewa ya shiga yayi zunubi. Idan ka gagara bashi uzuri guda 70, lokacin da zaka je uzuri 71 sai ka ce to shi dan ƙarya kake, mutumin kirki ne, ba zai je ba. Kuma ka ƙaryata kanka cewa bai yi ba, ƙaryata kanka, kana kallon cewa ya fi ka zama ma mutumin kirki. Ka ga shari amma ka ne ka sitirta shi. Muna ganewa? Yawwa. To shi yasa yake cewa idan ka ga sharri ka sitirta. Imam Shafi'i ya ce idan ka ga mutum yana abu mai kyau, idan ka yabe shi a karan kansa, ai ka karfafe shi ne. Amma idan ka ga mutum yana abu mara kyau, sai ka zo ka tambara shi a cikin mutane, gafara can fasiki kawai, mutumin banza fasiki. Ya ce to ka taimaka masa ya ci gaba da yin saƙon ne. Da kai kaɗai ka san yana yi, yanzu ka faɗa duk mutane sun ji a masallacin nan, kunyar waje shi kuma shi gina sai ci gaba da yin abu sa tunda kuwa ma ya riga ya sani. Taimaka masa ya ka daina ko taimaka masa ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi. Idan ga mutum yana abu mara kyau, ka sitirce shi, ka rufa masa asiri. Allah ya sa mu gani. Wannan shine hakikalin godiyar Allah akan idanuwa. Qala Abdurrahman, Abdurrahman sai ya ce wa fama shukul udhnai, menene hakikalin godiya ga Allah akan kunnuwa? Kunnuwa. Qala fa qala sai ya ce in samita bihi ma khairan wa aitahu. Idan ka ji alkhairi da kunnuwanka, to ka taskaci abin a cikin zuciyarka, ka riƙe shi a zuciyarka, ka amfana da shi, ka amfana da wani. Wa in samaita bihi ma sharran, idan ka ji sharri da kunnuwanka, da fantahu, to na rami ka binne wannan sharrin, kada ka bari wani ya ji. Kada ka ce wai dan kai ka ji to kowa ma sai ya ji, ba dai ba ne. Ai Bahaushe ma yana cewa ba a yi ciki kaɗai dan tuwo ba ko? Ai ciki an yi shi ya zuba tuwo ya ajiye magana. Akwai magana da ya tsana kowa yana da ita a cikin cikinsa, in zai faɗe ta a nan wallahi zai tada yaƙin duniya na biyar. Hitler ba ya na uku ba? Ko sakan walwa ba? Ya yi sakan walwa ba? Aka yi korona ba? Ta da walwa ba? Yaƙin duniya na uku ba? Eh mana. To, yanzu akwai mutum a nan ko a cikin mutanen da suke duniya, wata magana ya ajiye a cikin cikinsa, inda zai faɗe ta wallahi duniya sai ta yi, sai an ta yaƙin duniya. Amma da ya bari a cikin tumbinsa, an yaƙin duniya? Ba a yi ba a yi. Akwai magana da ya tana zuciyar wani a nan, tana cikin wani a nan, inda zai faɗe ta wallahi sai an kulle, sai an tada yaƙi a unguwar nan. Ba ya yi shiru ba? Ya yi shiru. To shi yasa yake cewa magana idan ka ji ta mara kyau ce, ka binne ta a cikin cikinka, ka batta daga kai sai kai sai Allah. Faƙar Abraham, fa ma shi kule dai. Abraham sai ya ce to me godiyar da za mu wa Allah game da hannaye da Allah ya ba mu? Fa Kala sai ce Allah ta'khudh bihi ma laysa laka. Hannayenka nuna godiya Allah akan shi ne kada ka yadda ka taba abin da bai halatta gare ka ba. Duk abin da ba naka ba ne, kar ka yadda ka sa hannu ka taba shi. Wallahi malam, dan in ana shari'a musulunci, idan ka taba abin da ba naka ba, ya kai rubu dinar, yanke ma hannu da sai Allah ya ce wasari da barawo namiji. Kaga ko barayi maza kenan ba. Wasariqatu da barauniya mace, mata ma kina ko barayi ba. Allah ya ce faqadu aydiyahuma, Allah ya ce ku yanke musu hannu, a yanke musu hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi Fathu Makka, matan garin Makka suka zo suke masa mubaya. Na daga cikin dokar da Allah sarki ba shi ne idza ja'aka almu'minatu muhajiratu, ba wannan ba, amin Allah yushrikna billahi wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'ti buhtan yaftari baina aydihinna sata wa arjulihinna zina wala ya'sinaka fi ma'ruf wa bai'unna wastaghfir lahunna Allah. Kenan an mata ma na sata. Duk lokacin da zaka taba wani abin da ba naka ba da hannunka, mu gane wannan, to baka nuna wa Allah ba sarki godiya akan hannun Allah ya baka. Allah ba sarki yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Wallahi ma na duk abin da muka samu yau Allah ne ya tsaga ya ba mu. Haka ne? Abin da za mu samu gobe wallahi ba mu san ba, amma Allah ya tsaga ya ba mu. Me yasa ba za ka haƙura akan abin da Allah ya tsaga ya baka ba, bayan baka san zai baka ba, amma ya tsaga ya baka? Me yasa ba za ka yi haƙuri ka gode masa ba sai ka je ka taɓa abin da ya tsaga ya ba wani? Kuma kai ba za ka so wani ya taɓa abin da Allah ya tsaga ya baka ba. Barawo idan ya sato abu sai aka sace, ya fi jin ciwon satar sama da wanda aka wa satan da fari. Wallahi Malam Mustapha shi ne sunan rayuwa. Idan yanzu ka yi sata sai wani ya sace ba, ka fi jin zafi sau da ka sato a hannunsa. Wanda ya sato abu, da ya sato abu ya zo ya ɓoye abu, ashe lokacin da ya sato zai ɓoye, ashe wani shi ma ya kafa mai tarko yana kallonsa. Da ya ɓoye, wannan sai biyu ya sace, sai ce a tsakani da Allah, a tsakani da Allah, in dai maganar Allah za a yi. Wannan satar da aka mu, wallahi ba zan taɓa yafewa ba, saboda alama a cikinta akwai renin wani. To, daga ajiya wa zan ɗauki. Duk da ma dai abin ni ma na satowa ne, amma ya tsakani Allah da sai mun kara yi. Allah ma nan da gaske. Kaga kenan idan har Allah ya tsaga ya baka, ka haƙura da abin da Allah ya baka ya fi da ka je ka taɓa abin da Allah ya ba wani. Idan da ba dan Allah ya taƙaita mana cewa kowa ya haƙura da abin da Allah ya bashi ba, inda Allah ya ba da dama, duk abin da yake hannun wani an ba da dama jin kwata, wallahi da yanzu duk ba mu da rai. Zan je in yi faskare, in yi dako, in yi gini, in samo 10,000, kai ka zo ka gama baccinka a gida, rana ɗaya ka zo ƙwace mun, ni ba zan je ƙwace na wani ba, sai na ga duniya ta zauna lafiya. Ba za ta zauna lafiya. To shi yasa ma nake cewa hakikanin godiya ga Allah ga a wajen hannayenka shine kada ka taɓa abin da bai halatta gare ka ba, kada ka taɓa. Wala tamna bihi ma haqqa minhu illa. Duk haƙoƙin Allah da yake kan hannuwa, to kada ka hana su, ka bayar da su. Zakka ce Allah ya baka dukiya ka cikin hisabi, ka ɗauki zakka ka bayar. Zumunci dan wanka yake buƙatar taimako, ka ɗauki taimako ka bashi na kana da shi. Sadaka ne miskini ya nema, ɗauki taimako ka bashi. Da kan dai har akwai haƙƙin da ka san hannunka zai iya bayarwa kuma kana da shi, to ka bayar na daga cikin nuna godiya ga Allah akan hannuwanka. Sai ce wala ya futuka ya Abraman anna man yaqsira shukra ala lisani. Yace Abraman, kuma kada ya ƙwace maka cewa dukkan mutumin da ya dakatar da Nuna godiyarsa ga Allah iya bakinsa. Shi ne halin mai zai ba? Duk godiyarmu ga Allah baki take. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A baki ba? To duk wanda godiyarsa ga Allah tsaya iya baki ne. Wala yushrik ma'ahu jami'a da'ihi wa janabi. Godiyarsa ga Allah bata hada da dukkan gabansa ba, bata hada da zuciyarsa ba. Fa mathaluhu ka mathali rajul lahu kisa'u. Bari baka misalin mutumin da godiyar Allah gaba ɗaya iya bakinsa ne, babu a sauran jikinsa. Yace kaman mutum ne yake da mayafi. Kama yanzu ka ce mutum ne yake da riga, gaira annahu akhadha bi tarafihi, amma sai dai rigar tashi kawai ya riƙe rigar ne a hannu, walam yalbisahu, bai sa rigar ba. Yanzu misali ni ne nake da riga, wannan ba riga ta bace, ina buƙata amma tsirara nake. Me ya kamata na yi rigar? Na sa ba? Dan na rufe ne tsaraici na ba? To sai na riƙe rigar a hannu haka, ga rigar a hannuna amma kuma ga ni tsirara. To sai yake cewa duk mutumin da godiyarsa iya baki ta tsaya, daidai yake da mutumin da yake da riga amma bai sa a jikinsa ba, ya riƙe gefen rigar yana nan tsirara. Abin da yake shine godiyarka ga Allah ba za ta maka amfani ba. Ba za ta maka. Saboda ai shi Ubangiji godiyar da yake so ba iya godiyar baki ba ne. Ita wannan godiyar baki sunanta azkar ne, alhamdulillah zikiri ne. An gane? Amma haƙiƙatu shukur, haƙiƙanin yi wa Allah godiya shine Ubangiji ya ga a jikin gangan jikinka dukkan sassanka suna nuna godiyar ga Allah. Idanka ya gode wa Allah, hannunka ya gode wa Allah, cikinka ya gode wa Allah, kafarka ta gode wa Allah, komai a jiki zama ya gode wa Allah. Wannan shine haƙiƙanin godiya, ba iya godiyar baki ba. Wannan sunanta zikiri, ba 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 aiki. Da haka duk godiya su ake zaman to aiki ne. Shi yasa Allah ya ce da in shakartum la azidannakum. In kun gode mun cikakken godiya, Allah ya ce ni kuma zan ƙara muku. Fa inna zalika la yuqihi min al-harri. Saboda me yasa? Ai rigar da yake a hannunsa bata bashi kariya daga zafi ba, wala yasunu min al-barri, kuma ba za ta tsare shi daga sanyi ba. To me amfani rigar a jikinsa? Babu. Tunda rigar a hannu take bata bashi kariya daga zafi ba, bata bashi kariya daga sanyi ba, daidai yake da rigar ba ta amfani a wajensa. To wannan godiya da yake wa Allah daidai yake ba za su yi amfani ba, saboda iya baki take, ana so kuma godiya ya zamanto a gangan jiki ne gaba ɗaya. Wannan kuma sallah. Eh? Kuma gaba shi? Da nan ake kira da rabi? Suna da wani? Wa fi zata sanati nafara Salama bin Dinar ma jishi muslimin muntaji'at ila bilad Rum. Malika wata shekara cikin shekaru Salama bin Dinar ya yi tafiya tare da sojojin musulmai wanda suka nausa zuwa ƙasar Rum domin yaƙi. Yabtaghi jihadi fi sabilillahi ma al-mujahidin. Yana ƙoƙarin yin jihadi domin ɗauka addinin Allah tare da mujahidin na musulunci. Falamma balagal jaysh akhir marhalatin min marahil safar. Lokacin da tawagar sojojin ta je ta gurbin ƙarshe na daga nan sai shiga ƙasar Rum domin yaƙi, a tarar rahata wal istijmam, Salama sai yake ganin yanzu shi yana buƙatar ɗan huta, ya ɗan sauke gajiya hakan nan qabla liqa'i adu, ya ɗan samu ƙarfi dan gashi an jima ana tafiyar kafa an gaji, ya ɗan yada gajiya ne, ya ɗan huta ne, ya samu ƙarfi da zai yaƙi, sai ya koma gefe kwanta. Wa kaudil ma'arif, kafin ya shiga farfajiyar filin yaƙi ne ya zama ya huta. Wa kana fil jaysh amiru min umara'i Bani Umayya. Malice a cikin sojin kuma akwai wani komanda cikin komandojin Bani Umayya. Fa arsala rasulan ila Abi Hazim yaqulu lahu, sai shi wannan komandan, a wannan shugaban kai, shugaban Bani Umayya ya aika wa Abu Hazim, shine sai Abin Dinar, cewa innal amira yad'uka ilayhi li tuhadditha wa tuqiru, cewa Abu Hazim da Allah ka zo mana, shugabanmu yana so ku yi magana da shi, kuma yana so ya karu da ilimin ka na addini, ka fahimtar da shi sabuwa na addini, yana so ya karu da kai. Fa kataba ilayhi ila al-amir, Abu Hazim sai rubuta wasiƙa zuwa ga wannan shugaban Banu Umayya cewa ayyuhal amir, ya ce ya kai shugaba, daga rarrabtu ahlal ilmi wa hum la yahmiluna ad-din ila ahli dunya. Yace ni malami ne, na gama na tarar da ma'abota ilimi da yawa da ke gaba da ni, ban ga suna ɗaukan ilimin su suna kai shi wajen masu duniya ba, ban ga suna ɗaukan ilimin su na addini suna kai wa masu mulki na duniya ba, don haka ba zan zo ba. Ilimin addini Allah ya bani ya fi mulkin duniya da Allah ya baka. Idan kana da buƙata ta kai ka taso ka zo wajena. Wala habisu wala hasabuka turi an akuna awwal man yaf'al dhalik. Sai kuma ya ce shugaba, ya ce ba zan yi tsammani za ka so a ce ni ne farkon wanda na fara ɗaukar ilimin addini na kai shi wajen masu mulkin duniya ba. Ai ba za ka so a ce ni fara ba ko kai mai mulkin duniya ka zo wajen mai ilimin addini. Kai da buƙata a wajena ko ba nake buƙata a wajen ka ba. Fa in kanat laka bina hajatan fatina, in kana da buƙata a wajena to ka zo ka wajen mu, inda mu muke da buƙata za mu je wajen ka. Wassalamu alayka wa ala man ma'a. Sai ci ina muku addu'a amincin Allah ya tabbata a gare ka da wanda suke tare da kai. Falamma qara'a mi al-amir risalatu maza ilayhi. To shi shugaban Banu Umayya da ya karanta wasiƙar cewa malam ya ce ba zai zo ba, sai dai shi shugaba ya zo, sai shi da yake ya san da ilimi sai ya bar fadar sa da aka dan masa tanti hakan nan a daji, ya baro inda yake ya zo wajen Abu Hazim wa hayyahu wa bayyahu, ya gaishe shi. Sannan ya ce masa Allah ya daɗa, Allah ya ja, Allah ya ƙara girma, Allah ya ja zamanin malam, Allah ya ƙara malam daraja. An gane ai, ya masa addu'a ne ta musamman. Wa qala, sai ce ya Abu Hazim, sai shi kare abin nan shugaban Bani ya ce ya kai Abu Hazim, daga waqafna ala ma katabtu lana, ma katabtu lana. Yace hakika wasiƙa da ka rubuta cewa a baya ba a taɓa yin wani malami ya tashi ya ɗauki ilimin addini ya kai wa masu mulkin duniya ba. A haka ne, kuma ka ce bai kamata kai za ka fara tashi kana malami ka je wajen masu mulki a duniya ba, gaskiya ne. Ka ce ba za ka zo ba sai dai mu zo. Ya ce ƙwarai, ya ce wallahi wasiƙa ta zo gare mu, fazdatta bina karamatan indana, fazdatta bihi karamatan indana. Wannan magana da kai sai ta ƙara maka daraja a idon mu wallahi. Wallahi wannan magana cewa ba za ka zo ba sai dai ne zo, wallahi ya ƙara maka daraja a idon mu. Inda ka zo sai mai tsammanin ka kan wani kwaɗayi kwaɗayi. Ka gaya min malamin da ya ji shugaban ƙasa ya ce yana son ganin shi a fada, ya ce shugaban ƙasa ya zo shi a Najeriya ne. Na? Akwai? Na? Zai wahala. Zai wahala. Kowa da ya kawai kuɗin jirgi, kawai zai hau jirgi ya fire ne, sai ya bida. Ɗaya. Ya ce, don dai kana da buƙata da mu, zuwa za ka yi wajen mu. Tunda bai da buƙata ya ko? Aha. Wa izzatan larina, ya ce kuma ka ƙara ɗaukaka a wajen mu. Fa zakkirna wa izna. Yace Allah ka tunatar da mu kuma kamar wa'azi, juzita anna khairu jaza. Yace Allah ya saka maka da alkhairi. Fa tafika Abu Hazim ya izbu wa yadhkiru. Abu Hazim sai bai gushi ba, yana masa wa'azi, yana masa nasiha. Wa kana fi jumlati ma qala lahu, na daga cikin abin da ya gaya masa shine unzur ma tuhibbu an yakuna maka fil akhirah. Wallahi mana ku zo da wasiyar. Duk abin da kake so a lahira ku zauna tare shi a lahira, faharis alayhi duniya. To kayi kwadayin wannan abu tun a gidan duniya. Wallahi in kana son aljanna, yi kwadayin aljanna tun a duniya. Amma idan wuta kake so a lahira, kai aikin wuta a duniya, za ka samu wuta a lahira. Ai wuta tana da girman ta. Duk abin da kake so a aljanna, to kai aikin shi, kai kwaɗayin sa a gidan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayar Muslim, ya taɓa zuwa wucewa sai ga Abu Hurairah da shan dabino a lambunsa. Manzala sai ce, ya Abu Hurairah, kike da sawa ne? Sai ce, la ya manzala, lambuna nake da san dabino. Manzala sai ce, shin ba zan gaya maka abin da za ka yi ka dasa ka yi da shi a gidanka na aljanna ba? Sai ce, ya manzala, gaya mu. Sai ce, ka dinga faɗin la haula wala quwwata illa billah fa innaha gharasul janna. Duk lokacin da kace la haula wala quwwata illa billah, An dasa ma bishiya a aljanna. In ka sake faɗa, an dasa bishiya a aljanna, gwargwadon abin da ka faɗa gwargwadon da shanka a gidan aljanna. Duk wanda ya ji aljanna ba buƙatar sai an nuna maka gidanka, dan kai ka san abin da ka dasa a gidanka a gidan duniya kafin ka zo gidan lahira. Idan bene kake ginawa, kana yin rawatib raka'a 12 a yini, za ga gidanka bene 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 ne, ka san naka ne. Idan aka kai baka rawatib, amma kana yi la haula wala quwwata illa billah, kawai ka ga da bile ta ko ina, mangwaro ne, apple ne, rumman ne, dama kana sa ɗanyen kaya, kaga gida a cike da kayan lambu, kace ga nan gidan nawa. Eh, a rabin Allah. Eh, a rabin. Eh ba dama ina son Allah yana son kayan lambu wallahi, masha Allah. Dama gashi nan kuma na dasa kayana kuma ga sunan wallahi. Eh fa malam. Eh, idan kuma kana son wani gida hakan nan hakan nan, to sai kai abu daidai hakan nan hakan nan, sai kai ma yaka ga hakan nan hakan nan. Da ga sa duk abin da kake so ya zauna da kai a aljanna, kai za ka gina shi a gidan duniya. Wanzur ma takrahu an takuna ma fi hunak. Yace kuma ka kalli abin da baka so ya zauna tare da kai a lahira, fazhad fihi huna, to ka kaurace mishi a gidan duniya. Duk abin da baka so ku zauna da shi a lahira, a duniya kada ka yi shi. Shi yasa manzo Allah ya ce ala aljanna akwai giya. Amma manzo Allah ya ce duk wanda ya sha giyar duniya to ba zai sha ta lahira ba. Kaga yanzu idan baka so ka sha giyar aljanna sai ka je ka bakasi an jima ko? San bakasi? Yawa. Akwai burkutu ai, sai ka burkutance a can. In ka je ka sha burkutu, ka haramta ka ta lahira. Da haka duk abin da ka zauna da shi a lahira malam, kai ka gina, kai ka gina kanka. Akwai macizai a kabari, akwai kunamai a kabari, akwai macizai a jahannama, akwai kunamai a jahannama. Kowane laifi da ka sani akwai irin azabar da Allah ya tare mu yi a lahira. Idan kana son kai azabar ta macizai ce, dinga aikata aikin masu macizai. Azabar ka ta kunamai kake so, dinga aikatawa. Kabarin kana so zama wajen jahannama, dinga yi. Kana so ka cuta a lahira, ci dukiyar maraya. Kana so ka zama ƙato, dinga cin riba. Kana son kaza, dinga yin kaza. Ya ka duk abin da kake so a lahira ya same ka nan gunya, dinga aikata a duniya, lahira za ku. Amma duk abin da ba ka so ba shi a lahira, to kar ka yi shi a gidan duniya. Allah sai tsare ka a lahira, Allah ka tsare mu. Wa adam ya ce ka sani ayyuhal amir, ya kai shugaba, a nau'in nafaqa al-batil indaka. Yace duk lokacin da ka samu kwadaituwa, duk lokacin da barna ta samu kwadaituwa a wajenka, sabon Allah ya zama zuciyarka tana son sabon Allah. Waraja kuma kake mu'amalantar mutane masu sabon Allah, aqbala alaykal mu'minuna wal munafiqun. Idan dai kana son sabon Allah kuma kake mu'amalantar masu sabon Allah, to masu sabon Allah ne kullun za su na zuwa jikinka, kun yarda? Amma waltaku haulaka, kuma su za su kewaye ka. Ai yanzu idan kai zama kullum ba abin da sai hadisi, Qur'ani, darasi kake yi, mutanen kirki na sa zuwa mutanen banza kirki. Amma idan yanzu ka zama ɗan iska, ɗan sigari, ɗan wiwi, ɗan tramol, waye abokananka? Su ne. Abokin barawo? Barawo ne. To da haka idan kana son mutanen kirki, ka zama mutumin kirki. Idan kana son mutanen banza, ka zama mutumin banza. La ilaha illallah. Mala ko ta mutuwa da naje ta a jana'iza. Wallahi azim har yau har zan mutu da abin arena ba zan manta ba. Ya ban darasi a rayuwa. Wani gaye ne mutu baya sallah. Kana ji malam? Gaye ne mutu baya sallah. Da aka zo za a mai sallar gawa, ni dai yayin shi ne gayyato ni. Sai na ga kaso 90 na wajen duk masu magana a hankali ne. Ya lalace. Ka gane masu magana a hankali? Ka gane sai masu magana sanyi sanyi ɗin nan. Sai na kaso 80 duk masu magana a hankali ne. Sai na ce ni kin yi wannan wajen lafiya kuwa?
Kaso 80 duk maganar a hankali hankali. Baba layi wa ya ya ma'aiki Allah. Ya baba ya samu tashi. Na ji magana dai a slow a slow ake yi. Wani ma ya zo alwalar ma gaba ɗaya sai a hankali ina ta kallon ikon Allah ne. Haka za ka bai sallar gawa, ashe suta ya shafa ƙarfinsa. Su guda yake me ne wannan abu da ake yi? Yawa shi sha ƙarfinsa. Aka yi sallar gawa, wallahi malam Kasim muna sallama. Mutanen da suka tambaye da kafin mu je makabarta suna da yawa. Ga malam baya sallah. Malam baya sallah. Ya yanzu ya halatta mu sallar gawa? Dan Allah yanzu wannan shi da kai baka sallah ana gagawar ka ga muna tafiya ana ta baka sallah baka sallah bai shiga bala'i ba. Manzon Allah ya ce annasu shuhada'ullahi an ard. Mutane su ne shaidun Allah a ban ƙasa. In suka ce kai mutumin kirki ne har a wajen Allah kai mutumin kirki ne. Idan suka ce kai mutumin banza ne har a wajen Allah kai mutumin banza ne. Idan kai mutumin kirki ne a mutuwar ka muna gane mutanen kirki ne za su. Idan kai mutumin banza ne kana mutuwa ƴan banzan ne za su. Tun daga nan wallahi za ka gane haka ka babu kyau. Ba ka buƙatar wani sai ya jama'a ya fassara ma. Ga fassara a gaban ka. Wa in nafaqa indaka al-haqq wa rada. Yace idan kuma ya zamanto a gaskiya ce ta samu kwaraituwa a wajenka kuma kana mu'amalantar mutane masu gaskiya ne, ya tabba haulaka alkhair, mutane ma abota alkhairi za su kewaye ka, wa anu alaika, kuma mutane masu alkhairi za su dinga taimaka maka. Fahtar nafsika ma yahmi. Yace yanzu ya rage kai ka saba a kanka, wai abin da kake gani ya kuma daɗi, abin da kake gani ya kuma kyau. Idan mutanen kirki, idan mutumin kirki, za mutumin kirki sai ka yi sai ka rabota duniya lahira. Idan mutumin banza, ka zama mutumin banza sai ka tabe duniya lahira. Wala ma aqbal al-maut ala Abi Hazim al-A'raj. Malace lokacin da mutuwa ta tinkaro Abu Hazim al-A'raj, qala wa ashabuhu, abokanan sa da suke tare shi suke ce masa, kaifa tajiduka ya Abu Hazim? Suka ce Abu Hazim ya jiki, ya ka samu kanka gashi zaka mutu. Fa qala sai ya ce la inna jawna min sharri ma asabnahu min ad-dunya. Yace idan har Allah ya tsiratar da mu daga sharrin abin da muka aikata a gidan duniya, fa ma yadurna ma zawa anna minha. Yace to duk abin da aka kawar da shi daga gare mu na duniya ba zai cutar da mu ba. Kado mutumin da ya rayu, ana cewa a cikin tarihin rayuwarsa ba taɓa sanin ran da ya saba Allah su ɗaya ba. A tarihin rayuwarsa ba taɓa rawaito ran da ya saba wa Allah su ɗaya ba. Amma wai yana cewa wai idan har Allah ya kawar musu da sharrin abin da suka aikata a duniya na sabon Allah, to duk wani abin da ma suka yi a duniya idan Allah ya ɗauke kai ya kawar da kai to babu matsala. In dai laifin da suka yi, wai yana so ya ce kenan idan da za a kalli ladansa da zunubinsa, a ce zunubin ladansa ya goge zunubinsa, a yi 50-50, ba zunubi ba lada, kawai shi kenan Allah ya kawar da kai daga ladansa don ya yafe masa zunubansa, to shi bukatarsa ta biya. Mutumin da bai taɓa saba Allah wai na kake ganin iri na irin ka wanda kullum sai mun yi, wani lokaci kafa dubu za ka yi zunubin ma, wani cikin carbi ma za ka yi a rana. Akwai wanda a nan wallahi ko da ba a zaman mun nan ba, a duniyar mu cewa akwai wanda zunubin da ya yi sai irga ba. Kun yarda? Zunubin ne ba? In aka ce irga wallahi ba zai irga ba. To shi yake cewa in mun tsira, mun samu tsira daga sharrin abin da muka aikata a gidan duniya, to duk abin da aka kawar da shi daga gare mu ba zai cutar da mu ba. Sai karanta kuma karar ayatul karima, sai karanta wani ayat da Allah yake cewa lil ladina amanu, lalle hakika da suka yi imani wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sai ya ji lahum ar-rahman wudda, hakika da sannu Allah zai sanya musu soyayyarsa, kenan Allah zai so su. In dai kai imani da Allah, kana bin Allah sau da kafa, kana aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah madaukakin sarki kuwa Allah zai so ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Wa ma zala yukarriruha, malaci bai gushe mina ta maimaita wannan ayar hatta atahu yaqin, yana ta karanta wannan ayar har mutuwa ta ɗauke shi, mala'ikan mutuwa ya zai masa. Kaga mutumin kirki ya mutu yana karanta me? Qur'ani. Wannan ma kyakkyawar cikawa ne.
Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. A wannan mai tafiya na cewa tambaya na shi malam, bayan an yi ruwan sama sai suka yi sallan magariba, sai limamin ku bai haɗa ba, da ka fito sai wani masallaci suna haɗawa sai ka bi su, shin yaya matsayin haka? A to ai ba wai in an ɗauke ruwan sama ya ake haɗa sallah ba. Shi ruwa sallah ana haɗa ta ne idan ana kan yin ruwa. Ana ta ruwa, an fara sallar magariba ana ruwa, kuma a ga ruwan ana ta yi har aka gama magariban bai tsaya ba. To a nan ana iya haɗawa saboda mai yiwa fitowa isha zai wahala da mutane, ana iya haɗawa a nan. Wannan shi ne abin da nassin hadisi ya tabbatar. To sannan ana haɗa sallah kuma saboda caɓi, kamar da malaman fiqh suke faɗa. Sharhin Zurqani Izziya ya ce ana haɗa sallar magariba da isha'i da azhar da asar idan ya zamanto mutanen da za su fito sallar za su cutu da caɓin kan hanya. Idan ya zamanto kan hanyar za su cutu da caɓin kan hanyar, akwai wahala wajen tafiya, za su riƙa shiga cakwaɓi da caɓi su cutu. Ya ce saboda wannan caɓin ma ana haɗa sallar magariba da isha. An gane sannan? Amma idan dai har ruwan ya riga ya ɗauke kam, ba za a haɗa sallah ba, sai a jira kowace sallah a yi ta a lokacinta. Allah yana cewa inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Da haka idan har masallacin ku ba haɗa ba, babu ruwan, ba za ku haɗa ba. Amma idan masallacin ku ba su haɗa ba, kuma ana kan yin ruwan, aka yi magariba suka ce ba za su haɗa, ana kan yin ruwan, ka je wani waje ka samu suna isha, babu da za ka bi su. Dama abin da yasa aka ce a haɗa din saboda kada a rasa jami'i. To ka samu jami'i, ka samu jami'i, dama samun jami'i sa aka ce a haɗa dan kar a rasa jami'i. Da aka yi halatta ka haɗa ne har ana kan yin ruwan. Malam, mutum ne ya zo masallaci, sau bai cika ba, sai ya yi nashi a baya, sai bai haɗa sahu da kowa ba, shi ya matsayin sallarsa? Manzala sallallahu alaihi wasallam la salata mai munfarin kafa saf. Manzala ce babu sallah ga wanda ya sau shi kadai a bayan sahu, alhali sahun gaba bai cika ba, annabi ce bai da sallah. Anan mun malamai sun yi saɓani game da me ake yi da babu sallah. Wasu suka ce la a nan nafi kamal ce, wasu suka ce la a nan nafi siha ce, wasu suka ce a sallah ce gaba ɗaya ba ta yi ba. Wanda shi ne ikhtiyar maganar Usaimin cewa sallah ba ta yi ba. Wasu kuma suka ce a nafi kamal ne, sallar ta yi amma kuma ladanka bai cika ba. Sallar ta yi amma ladanka bai cika ba, amma sallar ta yi. To amma akwai nassi da wani rana wani mutum ya zai sallah a bayan sahu shi kadai. Annabi ce kai ya baka shiga sau ce a wai ya zo ne ya gana so, annabi ce ka sake sallah. Da haka kenan wanda ya sa malamai suke ganin sallar ba ta yi ba, wasu kuma suna ganin a ya kiyaye shafar sallah, ya kiyaye komai, sallar ta yi amma kuma sai dai bata cika yadda ya kamata ba. Wallahu a'lam. A malam, yaya tsarin sallar rawatib yake? To rawatib muna da tsari kala biyu. Akwai rawatib raka'a 10, hadisi Ummu Salama, shine za ka yi raka'a biyu kafin asbahi, raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha. Ina? Wannan shine hadisi Ummu Salama, rawatib ne. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha, ita kuma raka'a 12 ne. A ruwaya ta ne manzo Allah ya ce duk wanda ya su guda 12 a yini, Allah mai sarki zai gina mishi bene a gidan aljanna. Shine raka'a biyu kamun asuba. Na sha faɗa ko ba su da kace da fajr ba, da kace da fajr daban su ma daban. Raka'a huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, na 12. To wannan ita ce riwayar hadisi na Aisha radiyallahu anha. Manzo Allah ya ce duk wanda kai an gina maka katafaren bene a gidan aljanna. Kaga idan kana so kenan kullum za ka yi naka bene a gidan aljanna. Allah ya sa mu gane. Wa subhanaka allahumma wa